Minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirin wa mu'in. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, faɗakarwa game da ilimtarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku wani bayani mai muhimmanci. Muna so mu kawo muku bayani ne akan sharuɗa da ya kamata wanda zai yi ruƙiya, wato ruƙiya, ya cika kafin ya zama yana yin ruƙiya. Akwai sharuɗan da ya kamata ya cika. Sannan za mu kawo muku bayani menene ake kira shawarar mu fitar da wannan bidiyo ne saboda tambayoyin da ake mana akan ruƙiya da ma bayani akan ana neman ƙarin bayani a kansa. Duk da cewa mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne, ɗalibai na ilimi, za mu yi bayani gwargwadon iya abin da muka fahimta, wanda kuma za ku iya zuwa ku tambayi malamai domin ƙara samun ilimi a wannan janibin, musamman waɗanda suke da sha'awa na shiga wato wannan harka ta taimaka ma al'umma ta hanyar ruƙiyya domin su samu lafiya daga cututtuka da yake damunsu. Da farko dai, me ake kira da ruƙiyya? A ruƙiyya ana cewa tadawa, ma'ana yin magani ta hanyar tofi, ta hanyar wato mutum Alƙur'ani ko kuma addu'o'i ko sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, da nufin Allah ya ba mara lafiya lafiya yake karanta wannan addu'o'i da muka ambata. To yin magani, malamai suna kafa hujja musamman yin magani da Alƙur'ani ko yin neman waraka da Alƙur'ani. Malamai na kafa hujja a dangane da yin hakan a ayan nan da ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Muna saukarwa ko mun saukar da Alƙur'ani abin da yake waraka ne da rahama ga mu'mini. To malamai suka ce wannan warakan yana nufin cututtuka na zuciya, wato cututtuka na ahlaqus sayyi'a, munanan ɗabi'a, kamar irin su girman kai, irin su hasada, irin su giba, irin su ƙarya, irin su cin amana da sauransu. Za mu ga cewa da kafirci da shirka ga Allah, za mu ga cewa Alƙur'ani waraka ne daga irin wa'innan ɗabi'u marasu kyau. Malamai suka ce har da ma cututtuka na jiki, wato mutum baya da lafiya ya karanta ayoyin Alƙur'ani ya samu waraka. Suka ce ai dukka ana samun waraka ta hanyar Alƙur'ani mai girma. Don haka malamai suke amfani da ayoyin Alƙur'ani su nema ma marasa lafiya wato lafiya, ko su karanta domin su samu lafiya na jiki kenan. Kamar yadda muka sani, ɓangaren magani dama dai ko tadawa bil a'shab, wato magani da 'ya'yan itatuwa ko kuma magunguna da Alƙur'ani, ko kuma irin magunguna yanzu wanda ci gaban zamani ya kawo mana, wanda za mu ga cewa wani suma ɗin ana haɗawa ne da 'ya'yan itatuwa ko wani abubuwa da ake ci ake sha. To dangane da ruƙiya kenan, wato a tofa ko a karanta abu da nufin mara lafiya. Wannan abubuwan da ake karantawa kuma ana son ya zama sharaɗi ko ayan Alƙur'ani ko sunayen Allah ko wasu addu'o'i, musamman addu'o'i da aka samu daga manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wannan kenan shine ruƙiya. Akwai sharuɗa da ya kamata duk wanda zai riƙa yin ruƙiya ya san su kuma ya cika su kafin ya fara yi. So da yawa za mu ga cewa islamiyoyinmu ko makarantunmu na boko sai a ce aljani ya buge wani ko ya buge wanci, ko kuma wata tana fama da rashin lafiyan aljanu, sai a kira mutum idan almajiri ne a ce zo ka yi mata karatun Alƙur'ani, ko kowa ma yana shiga harkan. To wannan yasa yake da muhimmanci a ce ka san sharuɗan abun, ka san abubuwan da zaka kiyaye gudun kar ka je kana yin abu daga baya abun ya zo ya cutar da kai, ka jefa kanka cikin haɗari. To wannan sharuɗan malamai sun fitar da sharuɗa, aƙalla mu yanzu a taƙaice za mu kawo muku kamar sharuɗa guda 10. Sharaɗi na farko, duk wanda zai yi ruƙiya ya zama mai cikakken imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana dole ya zama yana da imani, ya yi imani Allah shi kaɗai ne. Wato cewa ya yi imani la ilaha illallah, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, babu wanda zai cutar da shi sai Allah, babu wanda zai iya amfanar da shi sai Allah. Kuma sai ya yi imani da manzancin Annabi Muhammad, wato manzon Allah, sai ya yi imani da Muhammadun Rasulullah. Kuma wannan ba a baki ba kawai, har a ayyukansa, saboda ayoyin Alƙur'ani suna nuna innal ladzina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani dole su bi imanin nan da ayyukan kirki. Zai imani da mala'ikun Allah, zai littafi da zai imani da manzannin Allah, zai imani da littattafan da Allah ya saukar. Wa'annan yayi imani da ƙudura na alkhairi da na sharri da sauransu. Dole dai ya zama yana da cikakken imani, ya karɓi duk abin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo masa da shi. Wannan shine sharaɗi na farko, imani a furci da aiki. Kar a ga kuma ya yi imani yana haɗa ayyukansu da shirka ko yana yin wasu abubuwa waɗanda sun saba ma imani. To sai sharaɗi na biyu, wajibi ne ya yarda da Alƙur'ani waraka ne. Tunnan ko ba kuma ko ba gaya ma ba, da Alƙur'anin ai yake zai yi ruqiyya, ko akwai ayoyin da ake karantawa domin neman waraka, ko kuma sunayen Allah, ko kuma addu'o'i. To dole ya zama ya yi imani cewa Alƙur'ani waraka ne. Wannan shine sharaɗi na biyu. Idan da a ce zai riƙa shakka ko yana kokonto ko yana jin ba haka ba ne, to babu ma buƙatun ya shiga harkar. Saboda me? Sharaɗi ne. Dole sai ka yarda Alƙur'ani waraka ne sannan ka nemi waraka ɗin da Alƙur'ani. Sai sharaɗi na uku, ya zama yana yin ruƙiyya da zuciya ɗaya da kyakkyawan niyya. Kada ya zama yana yin ruƙiyya da nufin ya samu abin duniya ko ya tara kuɗi ko ya samu popularity, mutane su so shi, ko ya samu abu wani ci gaba wajen wani. A'a, ya zama yana yi ne da niyya, ba don tara dukiya ba, ba don tara duniya ba. Na'am, ya halitta ana iya karɓan kuɗi, amma ba a son tsanantawa, ba a son kuma ka riƙa yin abin don neman duniya ko don neman kuɗi ko kuma wani abu ne na sana'a da za ka riƙa karɓan kuɗaɗen mutane da shi. Ka yi don Allah, don taimakon jama'a. Shi wannan ma ƙa'ida ma na mai ba da magani, ana son duk wanda zai riƙa ba da magani niyyan shi ta farko ya zama taimakon al'umma, ba tara abin duniya ba. Sai ya zama idan Allah ya so a hakan yana iya kuma azurta shi ɗin, saboda duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani. Ya kamata a ce mutane ne suke tunanin su riƙa kyautata ma, su riƙa ma alkhairi, ba kai kake so ta kowane hali sai ka karɓi abin hannunsu. Wannan shine sharaɗi na uku daga cikin sharuɗan wanda zai riƙa yin ruƙiyya, wato neman waraka ta hanyar ayoyin Alƙur'ani da koran aljanu da warware sihiri da sauransu. Sai sharaɗi na huɗu shine zama yana umarni da aikata alkhairi, yana hani daga aikata mummuna. Ma'ana kar ya zama wanda yake horo a yi mummunan abu ko horon abu nan, ko yana yin ruƙiyyan yana haɗa su da wasu ayyuka na tsaface-tsaface da ko kuma ayyuka na haramun ko wasu ayyuka da dai suka saba wa shari'a. Kai ya zama haka. Dole ya zama mai umarni da aikata alkhairi kuma yana hani daga mummuna. A wajen ruƙiyyan ma kai ya cakuɗa yin ruƙiyyan da ayyukan haramun. Misali, daga cikin sharaɗin ka zo za ka yi mana mace ruƙiyya, dole ya zama akwai muharraminta a wurin. Kar ka keɓe da ɗaki kana wai kana mana mace ruƙiyya, ko ka sa ta cire hijabi. Dole ta sa hijabi in ana mata ruƙiyya. In ba ka ba shaiɗan zai shiga aikinka, zai lalace kuma za ka cutar da kanka. So saboda haka dole akwai muharraminta, sannan ba za ka taɓa kanta ba, ba za ka taɓa jikinta ba. Tunan macen da ba muharraminka ba bai halitta ba ka taɓa ta. So za ka iya zaunar da ita kuma muharraminta su riƙe, kai kana karatun Alƙur'ani ɗin, ko ka sa mata karatun ta saurara. Wannan shine ake so. Kar ka je kana ruƙiyya kana shaƙe yarinyar mutane ko matan mutane ko abin nan na mutane, ka ce wai kai kana aikata abin da kana taimakon jama'a ko kana aikata abin da yake halas. A'a, kar kai wannan. So dole ka zama mai umarni da aikin alkhairi, hani da mummuna. Kun san ana samun haka, wasu daga ruƙiyya ɗin shi kenan sai a koma ana zinace-zinace da matan mutane ko 'ya'yan mutane. So shi yasa za mu ga a ƙa'ida da malamai suka sa shine ba a keɓanta. In za ka mata, ga mijinta, ga uwarta, ga mahaifinta, akwai dai muharraminta misali. In za ka bata magani, ka bata magani suna nan.
Kar ka ce ki riƙa zuwa kina samu na, ko zan riƙa zuwa ina samun ki ina maki ruƙiyya a gida, ko a ina da wani ofis da ake ruƙiyya amma in na fara ruƙiyya ba wanda zai shigo da sauransu. To abin zai koma za a sauka daga hanyar Allah, za a koma mu saba ma Allah. Kuma wanda ya koma saban Allah, to fushin Allah zai fara fa sauka gare shi tun a nan duniya kafin ya samu mummunan sakamako. Balle kai da kake harka da aljanu, so kana yi kuma kana sabo, to sai ka jira abin da duk ya biyo baya, kaga sai ka kuka da kanka. Allah ya sauka, Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Sai abu na biyar shine wajibi ne mai ruƙiya ya zama mai bin sunna, wato mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sau da ƙafa, ya zama mai riko da addini, mai bin karantarwa addini, ba wanda zai riƙa yin wasu abubuwa na laifuka ba. Sai ya zama shi mai ruƙiya yana da kyau a ce yana bincike ya san halayen aljanu. Da yawa aljanu suna ƙarya, suna iya cewa an turo su ne ba turo su aka yi, suna iya cewa akwai laya a wuri kuma babu laya a ciki, suna iya cewa sun fita kuma ba su fita ba, suna iya haɗa uwa da uba faɗa, ko su ce wane ne ya yi ma asiri kuma ba shi ya yi ɗin ba. Suna iya haɗa ki da ‘yan uwanki, suna iya haɗa ki da kishiyarki, suna iya su ce ai kishiyarki ne ta turo su cutar da ke, alhali ba kishiyan ba ne. Sai an kula sosai, ba kowane maganganu ba ne suka faɗa yake daidai. So shi ma dole ka san halayen aljani, dole ka riƙa nazarce nazarce, kana karatu, kana bincike, ka san halayensu kafin ka shiga harka ɗin. Sai na shida, na bakwai, ya zama mai ruƙiya wajibi ne ya riƙa ɓoye sirrin mara lafiya. Wannan ƙa'ida ma na duk masu ba da magani ne wannan. Duk wanda yake ba da magani yake taimako marasa lafiya, ya kamata sirrin mutum ya zama confidential, ma'ana ka ɓoye kar mutum ya wuce wancan ai wannan da ya wuce ai yana da HIV. Wanda yake ruƙiya ya riƙa ko mai ba da magani in general na asibiti ne ko namu na Islamic medicine, ya zama na yana bayyana sirrin mutane. Mutum ya yarda da kai ne ya kawo bayanansa a wurinka, saboda haka daina fallasa asirin mutane. Sharaɗi ne kuma yana daga cikin sharuɗa na masu yin ruƙiyya. Sai na gaba, na takwas shine dole idan kana yin ruƙiyya ka zama kana da ƙoƙarin ibada. Ƙila banda sallolin farilla da kake yi a kan lokaci kuma kake yi cikin jam'i, to dole kuma ka zama kana ƙarawa da nafilfili, kana karatun Alƙur'ani, kana sadaka, kana kyauta, kana biyayya ga iyaye, kana kaza, kana kaza. Duk wa'innan idan dai kana ruƙiyya to wajibi ne ka kula da wa'innan ibada, saboda shi zai sa ka samu kusanci ga Allah, shi zai sa Allah ya yarda da kai. Duk aikin da kai sai ga yana samun karɓuwa. Idan ka roƙa mara lafiya lafiya ya samu lafiya nan da nan, in kana kaza sai ga ayyukanka na samun karɓuwa. To sai sharaɗi na tara, ka lizamci zikiri. Akwai azkar da Annabi ya karantar wanda suka zo da littattafai, akwai ma'azurat, addu'o'i na neman tsari. To kai da kake ruƙiya ko da yaushe ka kasance cikin azkar, cikin neman zikiri, kamar la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah hayyul qayyum, da duk dai addu'o'in ga suna nan da yawa, kamar Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu, karanta laqad ja'akum, karanta amanar rasul, karanta Alqur'ani ko da yaushe. Ka zama dai kana yawan azkar da kuma addu'o'i na neman kariya wurin Allah. Dole mai ruƙiya ya zama ya lizamci azkar da addu'o'i na neman kariya wurin Allah, saboda sau da yawa gaskiya wasu aljanin idan ka zo cire su ga mara lafiya za su yi ƙoƙarin su dawo gare ka su cutar da kai, ko su cutar da iyalanka ko 'ya'yanka ko matanka ko 'yan uwanka. Wannan ya sha faruwa. Akwai kisan da ake ba mu cewa wani ya je cire ma wasu wani aljani, sai aljani ya magana ta bakin mara lafiya cewa ka rabu da mu, mun fi ƙarfinka. Ya ce shi kuma sai ya cire. Suka fara yana suna cewa muna ma kashe da ka rabu da mu, mun fi ƙarfinka. Ya dage, ƙarshe nan take dai ya yanke jiki ya faɗi, ya daga nan kuma shi kenan ya zama sanadiyan wafatinsa. To kaga wannan ta yiwu ƙila baya da ƙoƙarin azkar, ta yiwu baya da ƙoƙarin azkar. So in kana da ƙoƙarin azkar ko da yaushe da ibada da sauransu, to ba za su iya cutar da kai ba. So in ka san kai baka da ƙoƙari, kar ka shiga harka. Harka ne na jajirtattu, masu sadaukarwa, masu ibada, masu imani, masu tawakkali. So saboda haka yana daga cikin sharuɗan wato yawan zikiri. Kuma ana son duk wanda zai yi ruƙiyya, shine sharaɗi na 10, kuma daga wayannan sharuɗan za mu tsaya, shine zamana Mutum ne mai yawan zama cikin tsarki, ma'ana ko da yaushe ya lazamci zama da alwala, saboda ko da aljanna za su zo, in suka tadda yana da alwala ba za su iya shiga jikinsa. Saboda haka ko da yaushe ka zama kana cikin tsarki, kana cikin alwala, kana yawan zikiri, kana abin to sai ga kana samun nasara a ayyukanka, kuma ba za su iya cutar da kai ba, za su iya cutar da 'yan uwanka. Wayannan su ne sharuɗa 10 da ya kamata masu ruƙayya su yi ƙoƙari su wato kiyaye. Ƙila akwai fiye da haka, in an tambayi malamai za a ƙara ji, mun dai takaitu ne da guda 10 nan. Saboda haka duk wanda zai yi shine ya faɗaɗa ilimi, ya faɗaɗa bincike. Akwai malamai sun yi rubutu a wannan janibin, ya kakkaranta littattafan malamai da bayanan malamai sai su taimaka masa. In ko ka san kai ba a haliyan haka ba ne, ka haƙura ka nemi wani abin da zaka taimaka ma jama'a, ba lalai sai ta wannan hanyar ba. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana ikhlasi. Muna fatan wannan bidiyo ta yi ku ji daɗinsa. Idan kun ji daɗi, kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Idan wannan shine karan farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe domin ku riƙa samun shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ku danna alaman ƙararrawa, shi ma wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryen mu. Da wayannan kalmomin ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku zama lafiya.